Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun giwa kashi na 57 na marubuciya Aisha Abdullahi. Ƙarajin muryar Mamawo da ke amsa kowa a gaba ɗaya ilahirin gidan ya dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi. Cike da ƙasƙanci ta kalli kaya da kuɗin da ke kan tabarmar kafin ta mai da idanunta ga Alhaji Abubakar, kana ta ce, "Watanin wannan tsiyar kuma na uban me kuka ajiye wa mutane?" Ta mai da idanunta ga Mubarak da zuciyarsa ke tsinkewa, hannunta ta ƙyasta masa, cikin sauri ya ɗago kanshi cike da isa ta ci gaba da cewa, "Watanin kai ƙarya ce ta yaye ka ko? Watanin in ba rashin zuciya da baƙin naci ba da kuma maita, ai na ce ka fita sabgar ‘yata, domin watanin ‘yata ba za ta aure ka ba." Limshe idanu Baba ya cike da tarin kunya kafin ya ɗago kansa a hankali ya ce, "Haba Saudi, wannan wani irin rashin hankali da nutsuwa ne, me yasa ke a kullum kike abu kamar wacce bata san Annabi ya faku ba?" Hannu ta ɗaga masa tana mai ƙanƙance idanunta ta ce, "Dalla malam, rufe mun baki, watanin ai kai da Maryama ne manyan munafukai maha'inta. Watanin na faɗa muku cewa ni ba zan haɗa zuri'a da Hausawa ba, amma saboda baƙin naci shine kuka jajibo min su, wai Hausawa ma ku rasa suwa za ku haɗa zuri'a da su sai mahauta." Miƙewa Alhaji Dirgi Fawaye, an zo gabar da ba zai iya jura ba, cikin taushin lafazi da nusar da ita hanya ya furta, "Uwar gida, ki iya kalamanki, shin mai Hausawa suka yi miki da kike nuna ƙyamarki a gare su? Har ke kirarin ba za ki haɗa zuri'a da su ba, bayan su ma mutane ne kamar yadda kike mutum, haka suna da daraja kamar yadda kike da shi, kamar saboda ƙabila ta bambanta shine za ki zo kina ci mana zarafi?" Maryam da ke ɗaki ta sunkuyar da kai, hawayen baƙin ciki da takaici suka shiga bin kuncinta. Shin wai mahaifiyarka ita ce za ta riƙa nuna baƙin cikinta da ƙyashinta akan abin da ya kasance farin cikinta ne? Mamawo kuwa cikin ƙaraji da rashin mutunci ta ce, "Watanan maza ku tattara ziyarku ku fice min daga gida, domin ba zan ba ku auren ‘yata ba, a je a gudu a bar ta, ina dalili?" Cikin nuna ta da yatsa Alhaji Dirgi Fawa ya furta, "Lallai mun yi kuskure da muka zo neman auren ‘yar mace, da mun san cewa ‘yar mace ce, wallahi ba abin da zai kawo mu, sannan kamar yadda kika nuna ba kya so mu, kina ƙyamatar mu, to ki je, mu ma ba ma ƙaunar ku." Ya mai da kallonsa ga Mubarak tare da cewa, "Kai, taso mu tafi, na yi zaton gidan mutunci da daraja ka kawo ni, ashe gidan mace ce. Ina tabbatar maka da cewa idan har ka aure ta haka ita ma 'yar za ta riƙa juya ka." Alhaji Bukar zai yi magana Alhaji Dirgi Fawa ya saurin ɗaga mashi hannu tare da cewa, "Dan Allah kada ka ce komai, kawai mu tafi." Malam Sula kam kansa ya sunkuyar cike da takaicin halayyar matar aminin nashi, ya san cewa Malam Audu ba zai iya taɓuka komai ba, bare kuma shi. A zafafa Babe ya miƙe, zuciyarsa na wani irin tafarfasa da zallar kunya, nadama, takaici, hannu ya ɗaga tare da ya rufe kuncinta da mari hagu da dama. A take yanayinsa ya sauya tamkar wani mayunwacin zaki, idanunsa a kanta ya furta, "Yau zan kawo ƙarshen wannan cin mutunci da wulaƙancin naki, zan nuna miki ni ne mijin, sannan kuma ni nake so, ni nake da iko da ke akan Maryam." Kallonsa ya mayar ga Alhaji Dirgi Fawa, ya zuba masa idanu kana ya ce, "Wannan auren za a yi shi, sannan ka yi kuskure da ka ce auren 'yar mace ka zo. Muddin ina numfashi ‘yata ba za ta taɓa kasancewa 'yar mace ba." Ya fesar da numfashi mai nuni da ɓacin rai, kana ya ce, "Ku kawo sadakin a yanzu, sannan rana ita yau ku zo a ɗaura aure. Ba na buƙatar komai daga gare ku, domin matarsa ce, idan aka yi aure zai mata, domin na tabbatar ba zai bata tsirara ba."
A razana Mamawo ke kallonsa tun da ya shimfiɗa mata yatsunsa biyar a kuncinta, ta gaza furta komai, bakinta ya mugun nauyi, haka zalika jikinta ya yi sanyi. So take ta furta wani abu amma ta gaza domin baki ɗaya yanayinsa ya sauya tamkar ba Malam Audu mai sara ba. Ya dawo tamkar mayunwacin zaki, tana ji tana gani aka tsaida magana suka tafi ba tare da ta iya dakatar da hakan ba. Cike da farin ciki Malam Sule ya miƙe ya bi bayansu yana mai jin farin cikin abin da amininsa nasa ya yi yau. Ganin fitarsu ya sa ta kurma wani ihu da ashar kana ta nufi ƙofar gidan tare da cewa, "Ku zo ku kwashe tsiyarku, watanan ‘yata mai kuɗi za ta aura, ta fi ƙarfin mai sai da nama." Cikin sassarfa Maryam ta fito idanunta cike da ruwan hawaye, Baba kuwa cikin wani irin fushi da harkowa da ba su taɓa kallon shi a ciki ba. Ya buga mata wata razananniyar tsawa kana ya ce, "Wallahi wa rabbul ka'aba, idan kika yi kuskuren ƙara taku ɗaya sai na yanke igiyoyin da ke tsakaninmu." Cak ta tsaya ba tare da ta fita ba, zuciyarta tamkar ya fashe, fu ta koma cikin ɗaki. Maryam kuwa wani irin farin ciki ne ya lulluɓe zuciyarta, ba wai don Baba ya yarda da maganar aurenta da Mubarak ba, sai don yadda yau ya tsaya a gidansa a matsayin namiji. Tabbas ta yi matuƙar farin ciki, hannunsa ta riƙe fuskar ta ɗauke da ƙayataccen murmushi ta furta, "Na gode Baba." Murmushi ya yi tare da shafa kanta, kana ya ce, "Allah ya miki albarka." Amin ta amsa cike da farin ciki, shi kuma ya juya ya fita. Mamawo kuwa tamkar mahaukaciya ta tsaya a cikin gida tare da zage-zage, ita dai Maryam uffam bata ce mata ba. Al'amarin Malam Sa'idu kuwa tun daga lokacin da ya riski labarin mutuwar Nina hankalinsa ya kai ƙololuwa wajen tashi domin gudun abin da aljani Budugatul abin da aljani ya faɗa masa. To lokaci ɗaya ya faɗa masa halin da ake ciki, sai ya umarce shi da ya samo wasu yara daga shekara 10 zuwa 15 ya riƙa amfani da su, zai samu biyan buƙata kamar yadda ya faɗa. Haka ya kasance, Malam Sa'idu ya sami yara uku masu ƙananan shekaru ya yi musu fyaɗe, wanda ya jawo sanadiyar mutuwar biyu daga cikinsu. To tun daga wannan lokacin ya samu arziki da yake buƙata, sai dai ba a cin kuɗin sai dai kallo domin miyar gidansa ko nama ba sa yi da shi, kullum baƙan miya kuma ake fama da shi, sannan duk wata yakan yi amfani da yara ƙanana. Misalin ƙarfe 11 na safe, yau ma kamar kullum tsaye yake a gidan gonan da ke can wajen gari da bai fiye hayaniyar mutane ba. Kallo ɗaya za ka yi wa fuskar sa ka hango damuwa, zagaye gidan gonar kawai yake yana leƙe-leƙe. Ya ɗauki kusan minti 15 kafin ya hango tahowar wata yarinya jikinta sanye da kayan makaranta wacce ba za ta gaza shekaru 14 ba, sai dai tana da girman jiki. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da nufar inda take yana zazzara idanu. Ya ƙarasa kusa da ita tare da riƙo tsintsiyar hannunta, kana ya washe jajayen haƙoransa tare da nufar ɗakinsa da ita. Tsayawa ta yi tare da gyambon bayansa, saurin kallon ta ya kana ya ce, "Ya kika tsaya kuma, mu shiga daga ciki mana." Kai ta girgiza tare da cewa, "Ni kam dai tsoro nake ji, mamana ta ce kar in yadda namiji ya riƙe min hannu zan yi ciki, kuma kai kullum sai ka riƙe min hannu." Jiya kamar ya kwaɗa mata mari saboda takaici, sannan sai ya danne zuciyarsa, kana ya sassauta murya tare da faɗin, "Haba tawa, ai kamata ya ma in yi fushi. Bayan tun ƙarfe 10 muka yi da ke za ki zo, gashi kuma yanzu har 11, kin ga fa idan muka shiga zan baki kuɗi kuma na siya miki duk abin da kike so, sannan babu abin da za ki yi, ai da za ki yi mini da tuni kin yi, da za ki ciki da tuni kin yi." A tsorace ta girgiza kai kana ta ce, "Ni kam dai ba ni kuɗin kawai, kaga ban je makaranta ba, A gidan su ƙawata na tsaya. Kuma yanzu idan aka san ban je makaranta ba a gida za a gane, kuma nono na ma da kake kamawa ciwo yake min. Takaici ne ya turnuƙe shi, ya lura gardama yarinyar nan take son taimai, saboda gudun irin haka ya sa ya ɓata lokaci yana janta a jiki tare da bata kuɗi saboda kada ta yi masa gardama. Kallonsa ya mayar kan agogon da ke nuni da ƙarfe 11:40, iska ya furzar tare da jan hannunta zuwa ciki, kana ya ce, "Kada ki damu, ba wanda zai gane, da wuri za ki tafi." Ya yi da maganar tare da sanya aljihu ya ciro ₦3,000 'yan 500-500 guda shida ya ba ta, kana ya ce, "Riƙe wannan, idan na gama zan ƙara miki wasu." Washe baki ta yi ganin kuɗi a hannunta cike da farin ciki ta ce, "To ka matsa in tafi." Kai ya girgiza tare da rufe ƙofar, kana ya ce, "A'a, yau ba iya matsawa ba, iya haka zan yi ba." A tsorace ta zare idanunta kana ta miƙe tare da faɗin, "Ni kam gaskiya tsoro nake ji kada a gane a gida, don wallahi idan mamanmu ta sani kashe ni za ta yi." Ya ce, "Kar ki damu, babu wanda zai sani, yanzu zan gama ki tafi sannan zan ƙara miki kuɗi kamar wannan." Kai ta gyaɗa kana ya matsa kusa da ita tare da janye mata hijabi yana ƙoƙarin cire rigar. Ta yi saurin riƙe hannunsa tana girgiza kai, fuska ya ɓata tare da faɗin, "Ke bana son gardama, idan ba za ki tsaya ba ba ni kuɗi na ki tafi." Shiru ta, idanunta na tara hawaye, ba don halin yunwa da rashin abinci da suke ciki ba, ai ba za ta yarda ba. Haka ya cire mata riga ya tsaya yana kallonta. Wanda tun yana yi mata abin da ya saba har abin ya wuce haka. Ita kuwa da yarinya ta ga abin ya wuce gona da iri ta fara ihu tana, "Ni ka ƙyale ni na tafi, idan kuɗinka ne ga kuɗinka, wallahi ka bar ni na tafi." A zafafe janyo ta tare da wanke fuskarta da mari wanda ya sa jinta da ganinta ya ɗauki. Kana ya janyo hijabin yunifom ɗin ya ɗaure mata baki ta cike da bushewar zuciya da rashin imani ya yi mata fyaɗe. A ɗakin nan take ɗakin ya yi duhu, aljani bugudatul kubur suka shiga jikinsa suka riƙa yi wa yarinya fyaɗe. Ko da ya gama zuwa lokacin bata numfashi, daga hannunta ya yi ganin bata numfashi, ya san shi ya sa shi ya taɓa baki tare da ɗaukan wannan ƙwaryar ya ɗibi abin da ya samu na daga saduwar da ya da ita da jinin da ya haɗu da shi ya ɗaga ya shanye kafin ya sake ɗiba a ƙwarya ya shafe jikinsa da shi. Kayansa ya sanya tare da ɗaukar gawar da ya tafi can wasu kwazazzabai da ke da duhuwa ya jefa ta, kana ya wuce gida hankalinsa kwance. Yana shiga cikin gidan matarsa mai suna Inna Siya ta yi saurin miƙewa tare da faɗin, "Malam, me wannan a jikin rigarka?" Saurin kallon rigar ya yi lokaci ɗaya zuciyarsa ya tsinke ganin jini jini da cikin rawar murya ya furta, "Wata karya ce na buge da mota." Kai ta girgiza cikin rashin gamsuwa da abin da ya faɗa ta ce, "Malam, ka ji tsoron Allah, baki ɗaya al'amuranka babu gaskiya a ciki, ka ji tsoron ranar da Ubangiji zai kama ka." A fusace ya ɗaga hannu ya kwaɗa mata mari cikin kumfar baki da masifa ya furta, "Ku rufe min baki, wallahi ko kuma in sake ki banza mara hankali." Ya yi da maganar tare da shiga ɗaki, Inna Siya kuwa kai ta jinjina cike da tsanar halayyarsa. A can ɓangaren sa Abdallah da sa Auwal kuwa kwanan su biyu a cikin garin Abuja suna binciken Black Diamond, amma ko da wasa ba su ganta ba. Duk inda ya san zai shiga cikin garin Abuja ya shiga, amma ko da wasa bai gansu ba. Asali ma sai sake jin labarin su. Asali ma bai sake jin labarin su ba, ga matsanancin ciwon ciki da yake kwana yake tashi da shi. Ko abinci fa baya iya ci, haka zalika ya sake ramewa, damuwa da tunani sun taru sun yi mishi yawa.
Sa'awal kuwa cikin tarin damuwa ya kalli Sa Abdallah da ya zuba waje ɗaya idanu, kana ya dafa kafaɗarsa tare da faɗin, "Eh, zamani ya kamata mu koma gida ka je a duba lafiyarka, ka san komai ɗan lafiya ne, idan ka samu sauƙi sai mu ci gaba da binciken." Idanunsa da ke lumshe ya buɗe tare da shafa ƙasambar fuskarsa, kana ya fesar da numfashi mai zafi tare da cewa, "Awal, jikina ya bani Nina tana cikin wannan garin, ina ji a jikina cewa tana kusa da ni." Ya jingina bayansa da jikin kujerar da yake kai, kana ta janyo hannunsa Awal da ya zira masa idanu, kana ya furta, "Ka ji yadda zuciyata ke bugawa da ƙarfi, ko wani bugun zuciyata da tsananin begenta da muradinta yake bugawa." Kai sa Awal ya jinjina, kana ya fesar da numfashi mai zafi tare da faɗin, "Na sani ya zaman, amma ya kamata mu koma gida, baka da lafiya, idan ka samu sauƙi sai mu ci gaba." Kafin ya ce wani abu wayarsa da ke hannun kujera ya ɗauki ƙara. A hankali ya buɗe idanu tare da janyo wayar, nan take sunan Ammi ya bayyana. Sai da ya bari ya katse kafin ya sake kiranta. Murya cike da sanyi da sallama tare da gaishe ta. Daga ɗaya ɓangaren cike da tarin tausayinsa Ammi ta amsa cikin sauke numfashi da kuma tausayinsa ta furta, "Abdallah, ya ƙoƙari, fatan dai ka gama abin da ya kai ka, kuma yaushe za ka dawo?" Numfashi ya fesar tare da hargitsa tulin sumar kanshi, a hankali ya ce, "Amina kusa insha Allah." Katse shi ta yi ta hanyar cewa, "Muddin na isa na faɗa maka to ka dawo yau, amma wani irin sakarci ne ka tafi ka bar yarinya da aurenta a kanka ba tare da ka sanar da ita ka yi tafiya ba, anya kana tsoron Ubangiji?" Bata jira cewarsa ba ta katse wayar shi. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu kwana.